السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. ثم أما بعد, ‘yan uwa da muka tattaru a wannan farfajiya ta masallacin Annur, wuri mai albarka, ina mana gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan shine maraicen ranar Laraba, wanda watan Rabi'u a Jimadal Akhira yana da kwana 2 a hijira 1443, daidai da 5 ga watan 1 na miladiya, hijira miladiya shekara 2022. A darasinmu na Suwar min Hayati Tabi'ina, mun kwana ko mun kammala tarihin rayuwar babban tabi'i Rabi'a. Rabi'atul Ra'ayi malami ne na Imamu Malik, kamar yadda muka ji a darasin baya. Yau kuma tare da mu ga wani sabon tabi'i a shafi na 161 na wannan littafi da ke gaba gare mu. Shi wannan tabi'i sunan shi Raja ibn Haiwa. Raja ibn Haiwa. Raja ibn Haiwa, Maslama ibn Abdulmalik ya yi matashiyar kunne game da shi da sauran tabi'ai guda uku. Idan kun kalli farkon shafin, yana cewa: inna fi Kindata la thalathata rijalin yanzilu Allahu bihimul ghaitha wa yansuru bihim alal a'da, ahaduhum Raja'u bin Haiwa. Abinda Maslama ibn Abdulmalik yake faɗa game da waɗannan bayan Allah guda uku, ya ce a cikin family ɗaya daga family na Larabawa waɗanda ake ce ma Kindata, akwai wasu mazaje guda uku, Allah na saukar da ruwa saboda su, Allah na ba da rinjaye akan abokan gaba saboda su. Ɗaya daga cikinsu shine Raja bin Haiwa, wanda za mu ji tarihin rayuwarsa. Rayuwa ce mai cike da bayani akan tsaya ma gaskiya, nasiha ga shugabanni, tarayya da masu milki don nuna masu ƙala Allahu ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda rayuwa ce ta hikima da dabaru irin waɗanda za mu koya tare da wannan bawan Allah. Malam ya fara tarihin wannan bawan Allah da cewa: kana fi qarni tabi'ina thalathatun. A ƙarnin tabi'ai an yi wasu mutane guda uku. In an ce ƙarnin tabi'ai, shine ƙarnin da ya biyo bayan ƙarnin sahabbai. Kun san sahabbai tun daga shekara ta ɗaya bayan hijira har ya zuwa, ko in ce tun daga kafin hijira, shekara ta ɗaya bayan tayar da ma'aiki, har zuwa shekaru 13 na Makka da kuma shekaru 10 na Madina waɗanda ma'aiki alaihi salam ya yi, to duka rayuwa ce cikin ƙarnin farko na rayuwar sahabbai, wanda bata gushe ba wannan har ya zuwa ƙarewar Wannan shekaru guda 100 na farkon hijira, wanda kusan bayan shekara 30, 40, ya kai kusan shekara 70, har abin da za mu ji still da kwai sauran sahabbai a wannan lokaci, wanda yanzu za mu tafi ne zuwa ƙarni na takwas da shiga ƙarni na tara, ko kuma a ce zuwa shekara ta 80 bayan hijira zuwa shekara ta 90, gab da shekara ta 100. Duka tarihin da za mu yi a wannan shekarun ne. Don haka a ƙarnin tabi'ai an yi wasu mutane, thalathatu rijalin, mutum uku, ma Arafa ahlu zamanihim lahum mathila, a zamaninsu ba a yi kamar su ba, wannan mutum uku. Wala ra'au lahum dariban, hakanan ba a ga wanda yake kafaɗa da kafaɗa da su ba. La'alla ba kowane ɓangare ba. Ƙur'ani yakan ce Allah ya fifita Bani Isra'ila akan duniya, wa faddalnahum alal alamina. Amma malaman tafsiri in suka zo sai su ce alami zamanihim, ma'ana duniyar zamaninsu, wa illa an yi al'umma da dama kafinsu da bayansu. Don haka dai a tarihi ba a san kamar wannan mutum uku ba a zamaninsu, ba a san wani wanda yake kafaɗa da kafaɗa da su ba a fannonin da suka yi fice su ukun nan. Ka annahum iltaqaw ala mi'adin fatawasau bil haqqi was sabr. Kuma kai ka ce sun yi wani meeting point ne, shine mi'ad, wanda ya haɗa su a wuri ɗaya. Bayan da suka shiga meeting ɗin, sai suka tattauna ya ka junansu cewa su yi ma juna ko kuma su yi ma rayuwar al'umma wasiya da gaskiya da kuma haƙuri. Wa ta'ahadu alal khairi wal bir, kuma suka alƙawarta ma junansu za su rayu akan alkhairi da ayyuka na gari. Ba lokaci ɗaya ba ne ba za a ce ba meeting suka yi ba, kuma ba shawara suka yi ba, amma sai ga rayuwar kowanensu ta yi kama da ta kowane su ukun nan. Wa waƙafu hayatahum alan attuqa wal ilm, sannan suka sanya rayuwarsu kacokan za ta gudana ne akan taƙawa da ilimi. Wa ja'alu anfusahum fi khidmatillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, kuma suka sanya kawunansu akan hidimar Allah da manzansa, ma'ana hidiman Ƙur'ani da addinin Musulunci, hidimar hadithi da sunnan ma'aiki alaihi salatu wassalam, wa ammatul mu'minina wa khassatihim, da gaba ɗayan muminai da kuma keɓantattunsu. Duk sadda aka ce khassatul mu'minina, ana nufin shugabanni da wasu mutane na musamman. Ko da hadisi ya ce addinin nasiha lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim, sai aka ɗau a'immatul muslimina a matsayin su ne khassa, ma'ana wasu keɓantattu, amma kuma su ne sauran game gari. Saboda haka sun yi nasiha ga duka waɗannan ɓangarori kamar yadda hadithin ya zo. Hum, waɗannan mutanen guda uku ba kowa ba ne illa na ɗaya Muhammad ibn Sirin a Iraki. Ina ga mun ji shi tare da ku, ɗan kasuwan nan mai ban mamaki, mai zuhudu, wanda bai ɗauki al'amarin duniya wani abu ba. To Muhammad bin Sirin a lokaci guda ya rayu da wannan, a lokaci guda ya rayu da wancan, amma kowanne na wani yanki daban. Shi Muhammad bin Sirin a lokacin yana a Iraki. Sannan akwai Alkasim bin Muhammad bin Abubakar, wanda in mun lura Muhammad bin Abubakar bin Abubakar Siddiq ne, to shi yana da ɗa Qasim. Saboda haka su wannan 'yan Hijaz ne. In na ce Hijaz, farkonsu Makka, Madina, Ko da Jidda da abin da yake kewayen suna tare da, amma dai duk sanda aka ce Hijaz ana nufin Makka, Madina su ne gaba. Saboda haka shi Alkasim bin Muhammad bin Abi Bakar ya rayu a Hijaz a daidai sadda Muhammad bin Sirin yana ina? Iraki. Sewa ya rage? Shi wanda muke a tarihin shi shine Raja bin Haiwa, shi kuma yana a Sham. Kuma Sham, kamar yadda muka sani, ita ce inda take fadan khalifanci tun daga kafuwar daular Umayya. Kai hatta Sayyidina Aliyu alaihi salam ya idasa khalifancin shi a Sham. Wannan ya sanya yanzu Sham shi Muhammad bin Haiwa a can yake. Saboda haka kamar sun raba aƙalim. Ya ce to fata'alau na kusa hadhihi lahazat, naqdi hadhihi lahazat al-mubarakat fi rihabi thalath haula'i thalith haula'i al-akhyar al-abrar Raja bin Haiwa. Yace taho mu yi amfani da wannan lokaci namu mai albarka domin mu yi bayani akan cikon na ukun waɗannan bayan Allah masu albarka waɗanda suke zaɓaɓɓu na ƙwarai. Don haka yanzu an faɗi mutum uku, amma za a ɗauki ɗaya wanda shi ne bayanin zai tafi a kan shi. Kamar a ce mun riga mun ji Muhammad bin Sirin, kuma za mu ji Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar as-Siddiq. وكانت ولادته في أواخر خلافة عثمان بن عفان. An haifi Raja a ƙarshen khalifanci na Uthman ɗan Affan, أو نحوا من ذلك, ko kuma wannan ko kusan wannan lokacin kirdado. Wa kana ya akai? Ok, akwai can ƙasa. ولد رجاء bin Haiwa fi Bisana min ardi Falastin. An haifi shi wannan bawan Allah Raja a wani gari da ake ce ma Bisan a cikin ƙasar Falastinu. Kamar yadda ake fahimta, in an ce Falastin yau sananna ce a map na duniya da yanayin inda take a yankin Asiya da abin da ke faruwa tsakaninsu da Yahudu. Amma a wancan lokaci Falastin da Urdun da Syria, wannan yankin a dunkule shi ake kira Sham. Saboda haka an haifi wannan bawan Allah a wannan yanki na Falastin. Wa kanat wiladatuhu fi awakhir khilafati Uthman bin Affan, kuma haihuwarsa ta kasance ƙarshen wajejen ƙarshen khalifancin Uthman dan Affan, aw nahwan min zalika, ko abin da ya kama da haka. Wa kana yantami ila qabilati Kinda al-Arabiyya, kuma asalin tsatson shi yana komawa zuwa ga family da ke cikin Larabawa da ake ce ma Kinda, wanda family ne shahararre sananne. Saboda haka shi ma wannan bawan Allah daga nan yake. Saboda haka idan mun kalla za mu ga asalin shi Balarabe ne, ko da yake an haife shi a yankin Falastin. Wa ala hadha faraja'u Falastini watan. A wannan za mu gane shi wannan gwarzo namu Raja asali ɗan ƙasar Falastinu ne, Arabiyul Uruba, kuma Balarabe ne, Kindiyul Ashira, kuma family ɗinsa yana daga cikin family na Banu Kinda. وقد نشأ الفتى الكندي في طاعة الله منذ حداثة سنه. Wannan matashi ya taso a cikin yi ma Allah ɗa'a tun yana matashi, tun daga ƙuruciyarsa. Wato wannan wani abu ne wanda ya kamata mu lura da shi cewa galibi akan samu, ban ce ko da yaushe ba, akan samu dattijon ƙwarai idan dama can an yo shi a matsayin matashi na ƙwarai. Wannan ke nuna kuskure ne makara a tarbiyya. Yadda mutum ya tashi galibi yakan ɗore akan abin da ya faru da shi na rayuwa. Shi ya sanya aka ce wannan matashi tun yana ƙuruciyarsa Ya tashi a cikin yi ma Allah da'a. Mai littafin Risala, Ibn Abi Zaidil Qairawani na fikihun Malikiya, yana mana irin wannan hannunka mai sanda game da tarbiyya. Ya ce: "Arjal qulubu lil khairi ma lam yasbiqu hashar." Ku sani, zuciyar da ake fatan alkhairi ya mamaye ta, ya kasa barin sharri ya samu guri, to ita ce wadda alkhairi ya yi sammako ya riga isa cikinta kafin sharri ya san da ita. Su kun ga mu yanzu a yadda ake, sai ka ce zan bai yaro, ba zan fara nuna mashi daidai da ba daidai ba har sai ya kai wasu shekaru. Lokacin da za ka ahamo, in ji Basakkwace, lokacin da za ka farko ka waiwayo, to kila Arewa 24 ta ɗauke shi, ta ya san abin da baka sani ba. Wasu channel channel waɗanda zai iya lissafa maka wasu ababe da ake na shirye-shirye ya yi nisa. To kuma kafin ka kori wannan za ka wahala. Na yi makaranta ta kwana ta ƙur'ani, na lura da abin da nake gani game da yara. Duk yaron da muka ɗauka sabon zuwa, sai mun yi tam guda cir kafin fatattakar shaiɗanun da ke cikin ƙwalwarsa. A farkon wannan tam ma zai fara ne da matakin farko, ko dai karatun baya zama yadda ake so, ko kuma bai ma son environment ɗin. Amma in Allah da ikon Allah, da zaran ya kwashe wannan tam guda ɗaya, sai ka ga saitin ƙwalwar shi ya sha bamban, kamar an yi masa wata wankan tsarki, yanzu ya zama mutum. Kuma ba wai wani laƙani ba ko wani abu. Abu guda uku na lura da shi wanda ya fi saita ƙwaƙwalen yara. Abu na farko shine, a cikin wata 4 da za su yi na tam guda, gaba ɗaya ba za su rasa sallah ɗaya ba da a jam'i. Kowace sallah zai same ta akan jam'i. Wannan Allah yana cewa: "Wasta'inu bis sabri was sala." Ba ƙaramin saita ƙwalwa take ba ta yaro yayin da aka ce zai samu salloli biyar a kan lokaci a jam'i a tsawon wata 4. Na biyu, babu sallar da za a sallame sai an yi azkar ɗin da aka sani wanda shari'a ta zo da su, dukkansu ta kakaf, ba za a rage ko ɗaya ba. Nan ma zai hana wani kantararren shaiɗan samun matsuguna a ƙwalwarsa, dole ya ji abin ba zai iya ba ya fita. Na uku shine tilawar ƙur'ani tun daga ƙarfe 4 na dare har ya zuwa ka ce gari ya waye. Sannan in an shirya an waye, shi za a ɗora. Sannan kuma har ya zuwa cewa bayan isha'i, abin da za a tasa kenan baya ga sauran darussa. Wannan ya taimaka bisa gyaruwar kwakwalen da dama. Sai ya wayi gari iyaye da kansu ke faɗan abin da suka lura da shi: Wane yanzu a gida bana ce mashi tashi kai sallah. Wane yanzu a gida bana ce mashi ɗauko ƙur'anin ka ka karanta. Wane yanzu a gida in ka gan shi ma ya sa bamban da sauran yaran unguwa. Don haka mai Risala ya ce: "Arjal qulubi lil khairi ma lam yasbiqu hashar." Zuciyar da ake tunani alkhairi ya mamaya a cikinta ita ce wadda ba a bari sharri ya riga alkhairi isa ba, ta yadda zai zamanto mutum bakwai da Annabi Rahma a hadithin Abu Huraira na Sahihu Muslim ya bayyana Allah zai sa sa inuwar Allah gobe kiyama radda babu inuwa sai inuwarsa. Ya ce akwai shabun na sha'afi ibadatillah, matashi da ya taso gaba ɗaya rayuwarsa da alkhairi ya taso, bai ma san sharri ba bare har ya mamaye kwalwarsa. In aka bari sharrin ya riga ya shiga, farko dai za ka sha tuhuma gaban Allah, kai uba da kuma ita uwa, domin hadisi cewa ya kullu mauludin yuladu alal fitra, kowane ɗa ana haifuwar shi ne akan tauhidi. To ya aka ya zama irin ɗan daba? Annabi Rahama ya ce fa abawahu, uba ne da uwa, yuhawwidanihi, su ne suka yahudantar da shi, aw yunassiranihi, su ne suka nasarantar da shi, aw yumajjisanihi, ko su ne suka maguzantar da shi.
Ma'ana dai duk wani tasiri da aka samu, uba baka da mafita sai dai in kayi iyayenka. Akwai lokacin da tsumangiya ɗanya take shakab, yadda ka lauya ta, yadda ka saita ta, haka za ta miƙe. Amma sai ka ɗan ja da baya, ka jira, ka ce bari, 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 to lokacin da ka bari, in ka waigo an riga ka a kwalwarsa. Don haka dai ku lura sosai, ya ce na sha'al fatal kindiyu fi ta'atillahi munzu hadathati sinnihi. Wannan ya tashi a ɗa'ar Allah tun daga ƙuruciyarsa. Fa ahabbahu Allah wa habbabahu ila khalqihi. Wannan ya sanya matashin nan Allah ya so shi kuma ya soyar da shi a zukatan mutane. Mu lura da abu biyu: Allah ya so shi kuma ya jefa soyayya shi a zukatan al'umma. Kun ga hadithin Abdullahi dan Abbas, ihfazillaha yahfazak, ka riƙe Allah, Allah ya kula da kai. Ka kula da Allah sai Allah ya kula da kai. Ma'ana ka kiyaye dokokin Allah, ka girmama Allah, ka kaɗaita Allah, ka yi dan Allah, ka bari dan Allah, ka yi komai na rayuwarka a saiti da yadda shari'a take so, kai ma ka samu kulawar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan akasi da akasi. Saboda haka wannan matashi ya ƙaunaci Allah, sai Allah ya ƙaunace shi. Kuma yana nuna ma in Allah ya ƙaunace ka, to mutane ba sa da zaɓi, dole su ƙaunace ka. Ƙa'ida kenan. Saboda Allah shi ke wurga son ka a zuciyar mutane, sai su ji suna son ka ba tare da su ma sun san me yasa ba. Wa aqbala ala talabil ilmi min nu'umati azfari, ya tashi akan haikan gadan-gadan akan neman ilimi tun daga fitar farautan hannunsa, ma'ana tun daga ƙuruciyarsa. Fawajada al-ilma fu'adahu ghaddan tariyan khaliyan, sai ilimi ya samu zuciyar wannan matashi a matsayin ɗanyar zuciya, kuma ya same ta empty. In an ce khaliyan, shine shiririta da shirme bai riga ya shiga ba. Amma yaron da yake da series da zai kalla na fina-finai, akwai series ɗin da za a ce in an gama wannan shekara 3 za a bi sai ya ƙare, kuma ya sa sai ya gansu, ba zai yadda ba ko episode ɗaya ya kuce masa. To za ku ga irin wannan ya cika ƙwalwarsa. Yanzu akwai wanda idan ya fara maka bayanin wani shirme sai ka ji kai, ƙwalwan nan da a ce akan alkhairi aka ɗora ta, ai da an ci nasara babba. Ya san sharri ciki da bai, ba inda za a ɓoye masa. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Amma da an zo harkar lahira sai ce a munan yan kallo ne, ku je ku tambayi su malam a can masallaci. Saboda haka sai alkhairi, ilimi ya samu zuciyarsa empty, ba komai. Fata makkana minhu, saboda haka yayi babakere, ya haimana, ya baje kolinsa. Wastaqarra fihi, kuma ya kafu a cikin zuciya. Waja'ala hammuhu al-akbaru at-tadallu'u min kitabillah, sai ya zama mafi girman himman wannan matashi shine shi dai ya ji ya ƙoshi tab da littafin Allah. Watazawudu min hadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haka ya ji kullum ya ƙara yawaita guziri, ya cika jakarsa da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Fastaba a fikiruhu bi nuril Qur'an, saboda haka fikirarsa, tunanin shi sai ya zama mai haskuwa ne da hasken Qur'ani. Kun san Allah ya ce mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka annaha kawkabun durriyyu yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyya wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Malamai suka ce ma'anar yakadu zaituha yudhi'u, ma'ana manta kadai yana gab da yayi haske, kusa da yayi haske, ko wuta bata taba man ba. Suka ce Allah na kirari ne ma zuciyar mumini wadda take salima akan fitira, sharri bai shafe ta ba, tana kamar ta gano gaskiya ko wahayi bai taɓe ta ba. Shine ya kadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar, kamar ya nuna ma gaskiya ko da bai ji ta ba daga wahayi. Shi sanya za ka ji duk abin da yake daidai Zuciyarka ta natsu da shi, ba daidai ba zuciyarka ba za ta natsu ba ko duk duniya amma fatawa a kan shi. Saboda haka sai ya zamanto zuciyarsa, fikirarsa ta hasku da hasken Ƙur'ani. Wastanarat basiratuhu bi hadiyin nubuwa, basirarsa sai ta zan tana da saiti saiti irin na shiriyar manzan annabta. Wamtala sadruhu bil mau'iza wal hikma, ƙirjinsa ya cika da wa'azuzzuka da hikimomi. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Alhali kuma dama Allah ya ce duk wanda aka ba baiwar hikima, to an ba shi alkhairi mai tarin yawa. Wa qad utiha lahu ay ya'khudha an ta'ifa kabira min jillati sahaba, kuma Allah ya masa gamdakatar da baiwa na iliminsa, ya cire shi ne daga wani ɓangare mai kauri mai tsoka na daga al'ummar sahabbai, su ne malamansa. Ina misali? Min amsali Abi Sa'idin al-Khudri, cikin malamansa akwai Abu Sa'idin al-Khudri, akwai Abu Darda, akwai Abu Umama al-Bahili, akwai Ubadata bin Samit, akwai Muawiya ibn Abi Sufyan, akwai Abdullahi bin Amru bin al-As, akwai Nawas ibn Sam'an. Kai ya ce dai wa gairuhum, da sauran sahabbai da dama waɗanda duk wannan bawan Allah ya kwankwaɗi ilimi daga ƙoramarsu. Saboda haka ba lallai ba ne ba ya zamanto, ko in ce ba abin mamaki ba ne ba ka same shi cike da basira da hikima da fikira da haske na Ƙur'ani. Wanda ya karatu gaban waɗannan manyan profesoshi na duniya, lallai za ka samu alkhairi mai yawa tare da shi. Raja muke bayani na rayuwarsa. Fakanu lahu masabiha hidaya. Wannan sahabbai sai suka wayi gari suka zame maraja hitilar da ta shiryar da shi yake hangen al'amurra ta mahanga ta addini da saiti irin na fikiran Ƙur'ani. Wa masha'ila irfan, kuma da kamar ka ce gaushe amma na ilimi. Wa qad wada al-fatal mahzuzu li nafsihi dusturan, kuma ya sanya ma kanshi dustur, shine kamar ka ce constitution ko plan ko tsari. Rayuwa ba tsari matsala ce. Duk wanda yake tsara yadda zai iya cin nasara a rayuwa, to kuwa zai wayi gari ya zamanto mai biyayya ga masu tsari, leburan masu tsari, ɗan rakiyar masu tsari, ɗan kallon masu tsari, ɗan barka da zuwan masu tsari, ɗan adawo lafiyan masu tsari. Saboda shi kamar hayaƙi ne a cikin iska, inda duk ta yi da shi can zai yi, bai da direction. Amma in yana da tsari, tun safe ya san ina na fito, ina nake, ina zani, me manufata, akan wane manufa nake. Wannan yana daga cikin hanyoyin cin ribar rayuwa. A takaitattun shekarun da za ka yi 60, 70, sai ka ga kayi alkhairai masu yawa, baka zama cikon benci ba a cikin al'umma, ɗan ɗunɗuma kujera. Gaba ɗaya ba za a iya sanin kai me ma manufar zuwanka duniya ba, wace gudunmuwa ka bai wa rayuwa ma ba za a iya nuna komai ba. Ka tafi kamar dama ba ka zo ba. Zuwan wai yawon bariki ko yawon duniyan ko kare ake cewa bai zo gida ba kuma bai yo aike ba, kaga gantale ya tafi kenan. Allah ya sauka. 80 zuwa 90, 120. Na'am. Saboda haka da zaran ya zamanto akwai saiti, akwai planning, akwai tsari a rayuwa, akan ci moriyar rayuwa. Ka ga cewa wani kamar ya shekara 100, alhali duka shekarunsa kaɗan ne, amma ya yi alkhairai masu yawa. Don haka ya ce ya sanya ma kanshi dustur, shine plan. Zalla yaltazimu bihi, kuma ya kiyaye wannan tsarin da ya sa ma kanshi. Dan ba wai ka yi tsarin ba kamar yadda muke a ƙasanmu, za ka samu.